Bismillahirrahmanirrahim. Daga cikin zantukan ma'asumai alaihimussalam akwai wani hadis na ma'aiki wanda yake cewa Aliyun khairul bashar faman aba faqad kafar. Imam Ali alaihi salam shine mafi alkhairi a cikin mutane, wanda ya yi inkarin haka, ya ƙaryata haka, to haƙiƙa ya kafurta. To wannan hadis ɗin za mu gani yanayi mana nuni ne da afdaliya da a'lamiya na maulal muwahhidin Imam Ali alaihi salam. Wannan hadisin shi ma zai taimaka mana wajen fahimta akan cewa Imam Ali alaihi salam bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haƙiƙa ya fi kowa, sannan kuma shi ne yake da aulawiyya ko ya cancanta ya zama magajin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda inkarin wannan maganan na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kaiwa zuwa ga inkarin Allah azza wa jal. Sannan kuma inkarin Allah azza wa jal da ƙaryata Allah azza wa jal da fiyayyen halitta, wannan shine yake sabbaba wa mutum zama ne zama kafiri. Daga sharaɗin mutum ya zama kafiri shine wannan dama, ya zama ya san lazim ɗin abin da ya jahilta, sannan kuma ya zama yana da ilimi na mulazama akan itikadin shi da wannan lazim ɗin. Allahumma ajil liwaliyikal faraj.